Merci, kada tafi kuma shirme. An gama abun ba da dariya a tafi kuma merci. Merci. Dambe Warriors World Championship 2023. Lagos Alaba. Da muna so makaɗan nan su zauna da za mu ɗan ba su dama su ma makaɗan dambe. Muna so mu zauna. Su zauna da Allah, su gyara kalangunan su da kyau. Su zauna, za mu ba su lokaci wanda za su yi ma 'yan za su yi waƙoƙi na ɓangare. Su zauna. Makaɗan dambe. Da Allah su ɗan zauna. Dambe music. Dambe music. Dambe music. Muna so ɗaya bayan ɗaya. Muna so ɗaya bayan ɗaya. Su ɗauko 'yan damben nan ɗaya bayan ɗaya kafin mu shirya waƙa dai. Ya wani dambe na Dambe Warriors. Su muke so su ɗauko ɗaya bayan ɗaya su dinga su musu tambara sosai kafin mu je ga ƙarfe 4 ko o'clock dot za mu zo za mu musu wasa a wannan gida mai albarka na mai girma Aminu Goje, National Chairman na dambe na Najeriya, National kuma National Coordinator Anas Bakan Yabo, the National Coordinator na Najeriya na Traditional Sport na ƙasar mu Najeriya. Sannan makaɗa su zauna gyara kalangunan nan. Tun ɗazu muke magana. Yawa, kowa ya gama cincinarsa. Tun yanzu, tun ɗazu muke magana. To, na mai waƙa. Ya za ka yi waƙa, baba? To.
Wannan kenan. Na farko, bismillahi ya Allah Rahmani ya Allah, bawa ko me za ka yi ka ambaci Allah. Aiki ka bashi saurin ɓaci, ko da ya ɓaci ne yawan gyaran ke naka. Allah daman sadana Allah ma sani sha'anahu, Allah sai ka yi dayi. Allah ka ba mu sa'a da rabo mai amfani. Kullum addu'a muke da hau da hauka da hau da katangar jama'a da tsallaka matan maƙota. Allah ka raba mu da shi.
Ladies and gentlemen, you're welcome to Dambe Warriors Circuit Fight 5. And this is our last circuit fight before the super fight in Kano. My name is Kolamide. I'm going to be your commentator and host. What you're seeing now is the ground, the arena being prepared for our fighters. The singers, the drummers, everybody's getting ready. Ladies and gentlemen, if you're watching us from YouTube, I'm glad to inform you that we are now have an app of our own. Dambe Warriors has its own app. So you can go on your iOS or your Google Play platforms and you'll catch us there. The ground now is being prepared, is being readied for our fighters. That's our referee right there in the middle, making sure everything is set. Crossing the I's and dotting the T's. The Fans are anticipating to see who gets to make it into the super fight, which is happening on the 26th of November at the Kano Pillars Stadium in Kano. Ladies and gentlemen, again, if you're just joining in, my name is Kolamide, and I'm going to be your commentator for our last fight in the circuit series, the Dambe Warriors Circuit Series, right here in the Gidan Dambe in Alaba Rogo in Lagos. The stage where all the fights will be taking place today is Our center referee there, Dan Linton, giving final instructions to the audience here, to the viewers, and of course preparing us for the fighters.
Wanda ya zo na ɗaya a ajin nauyi babba yana da 1 million, na ƙasa kuma yana da 500,000. Don haka idan kana so kalli wannan damban da za a yi, ka sa dambewarrior www.com, za ka kalle shi kamar live yadda ake yin sa a wannan filin. Sannan muna cewa wanda suka zo na ɗaya a aji nauyi, wanda ya zo shine number one, number one ɗinsa shine Bahagon Zayyanu. Sannan a kuma aji na tsakiya wurin 75 zuwa 80 shine Ramadan Garba. Wanda ya zo kuma na ɗaya ajin nauyi can wurin Sa'adu Ganin Bello su Dogo Mai Takwasara, wanda ya bada knockout sosai, wanda ya zo na ɗaya shine Garkuwar Dutse. To yanzu kuma za mu je dama so nake ɗan ƙurewa a daga ku. Makaɗan nan mun ba su jihar Kano, mun ba su a nan a Abuja, mun ba su. Yanzu mun baka, mun ba ku minti 15. Muna so mu ji idan sako zai isa, mu ji saƙon zai isa. Ka tabbatar da cewa live ake kallon ku, live a nan ake kallon ku duk duniyar baki ɗaya. Sannan muna cewa ana kokonto ga Yusufa a bayi sarkin yaƙi ko a bashi wani ne, ba mu sani ba ne, amma muna nan muna sauraron mutanen Najeriya su ba kansu amsa. Za mu ga kiɗan zai tafi daidai ko ba zai tafi daidai ba, waƙa za ta tafi daidai ko ba ta tafi daidai ba. Sannan kalangun zai yi yamma, makaɗin ya yi kudu ko yaya? Sannan kuma baitin da zai za mu ga baitin zai tafi daidai ko ba zai tafi daidai ba. Kalmomin bakinsa za mu ga za su tafi da shiga-shigan waƙa duk za mu gani za ta fi daidai ko ba ta fi daidai ba. Muna nan muna lissafi. Sannan kuma kwaramniya za a yi mai bayan za ta kwaramniya shi ya sauri, ba mu sani ba. Baba yana kallo na. Za mu ga bayan za ta kwaramniya shi ya sauri ko kuma shi ne zai kwaramniya bayan za ta kwaramniya. Mu dai mun sani.
In case you're just joining in, this is the Circuit 5. This is the Circuit Fight 5 of the Dambe Warriors series. We're going to be having fighters in our heavyweight, in our middleweight, and our lightweight categories on display today. For the rankings of the lightweight division, Bahagon Zayyanu still leads the way, with Manu Garkuwan Chindo in second place, Autan Ali Kanin Bello in third, and Dogo Barandage in fourth. Salaka Bahagon Dan Nigeria, who is going up against Bahagon Zayyanu today, is in fifth position, and Inuwa Kudu completes the fighters for the lightweight division. In the middleweight category, Ramadan stands at number 1, quickly followed by Bahagon Dogo Mai Takwasara. Autan Kudawa is in third place. Zazu is in fourth, and Bahagon Nondo in fifth, with Bahagon Ali Kansila in sixth place. Garkuwan Dutse leads the pack for the heavyweight division. And in second place is Dogo Mai Takwasara, Matakwasara, I beg your pardon. Dogon Cisco is in third place. Ali Kanin Bello in fourth. Dogon Shamsu in fifth place, and Dogon Kilu in sixth place. If you have been following the Dambe Warriors universe, you may have heard of a certain Hussein, a Dambe warrior in Saudi Arabia, who left our competition earlier, but is staging a return. We might see him in action very soon. Hussein, all the way from Saudi Arabia, Riyadh in Saudi Arabia, says that he may be staging a comeback. So keep your eyes glued, keep your fingers locked in, and keep your ears peeled to the ground.
Olamide, and you're welcome to Dambe Warriors Circuit Fight 5 in the Alaga Rabo.
Sai aka zo tsakanin Da shi da Dogon Dogon Sani, Dogon Dogon Sani ya samu nasara.
In the Gidan Dambe Alaga Rabo in Lagos.
Mutum ɗai-ɗai har mutum biyu suka samu nasarar qualifying zuwa.
And in case you want to follow more about the Dambe Warrior universe, we have a new app, the Dambe Warriors app, on your iOS platform or your Google Play Store platform.
Kudawa sun yi ƙoƙari. To sannan to idan Allah ya kai mu, kowanne ya sallame shi, idan Allah ya kai mu jihar Kano, za a yi wasa tsakanin Yar Mage da Alaye. Sannan za a zo a yi tsakanin Shaban da shi da Shagon a Gantsare. Sannan za a yi tsakanin Dogon Dogon Sani da shi da Rabon Audun Tunga. Duk wanda ya yi qualifying ya wuce wancan zuwa jihar Kano yana da kuɗi 250,000 wanda zai kuma idan kuma ka samu nasara a jihar Kano, kai ma kana da 500,000 cash. Sannan kuma waɗannan dambarorin da suke bugawa mutum 18 ɗin nan na ƙarshe, wannan kutan su ne za a cire su wanda suka yi qualifying a can wurin na ɗaya, wanda suka samu qualifying na za su ɗauki kuɗi naira 500,000, sannan kuma za su yi signing cewa za a fara biyan su albashi na Dambe Warriors 2024, sabon shekara idan Allah ya kai mu. Za su yi signing suna da kuɗi naira 500,000 kuma za ka yi signing za ka dinga ɗaukar albashi. Su kuma waɗancan za a dawo da su gida su koma filin daga, su ma su je sake laluba su sake nema, don cewa idan ka zama kutar nan gaba screening za a dinga yi, ƙwazon ka ne zai kai ka, ba wai abin nan ɗinka ba ne zai kai ka. Don haka idan Allah ya kai mu a jihar Kano ranar 26 ga wata za a yi final, waɗannan mutane za su samu shiga cikin Dambe Warriors idan Allah ya kai mu. Da haka muna jiran yanzu 'yan wasan nan ba da daɗewa ba.
Before the fight starts, I hope you're all ready and tuned in. It's the Circuit Fight 5 for the Dambe Warriors. You can follow us on all social media platforms on X, formerly known as Twitter, as Dambe Warriors. On Facebook, Dambe Warriors. Instagram, Dambe_Warriors. TikTok and YouTube is Dambe Warriors. A big shout out to all our sponsors: ICO Insurance, Amstel Malta Ultra, Bet Naija, Apple Group, Zag Energy Drink, Climax, Hypo, Indomie, Film House Cinemas, and of course, Cloud Sports.
Official su ma su zo su zauna. Ga referee can shi ma ya zauna. Official, muna jiran official su zo su zauna, kowa ya kama wurinsa. Kowa ya samu wurin da zai zauna. Kuma muna jiran 'yan wasan nan na kwacakwatai. Kwacakwatai su ma muna jiran su ma su shirya. Jaku, ɗan tashi kaɗan. Nan a kwata nan. Coach, ina kwacakwatai, coach, coach, za su zauna a nan su ma. Coach da ɗan wasansa zai zauna nan, idan ɗan wasan ya shiga ciki, shi ma zai zo ya zauna ya yi aikin coach ɗinsa. Don haka muna cewa duka 'yan wasan nan su zo su kama wuri su zauna. Sai Ali Ƙanin Bello, duka jamawa, duka ku sa kayan ku shirya. Wanda zai sa ɗamara sai sa, ya ɗauko wandon sai sa. Muna nan muna jiran sa da Allah. Yau wata ka ce mai dama Allah ne maka ta ƙarfe 4 coach za mu busa wasa. Ina kudawan nan, wanda duk zai ɗamara ɗamararsa, ya ɗaura ɗamararsa. Yanzu yanzu nan muna jiran su da ke fili don su zauna. Gurmadodi, ina gurmadodin da suke? Suna sama ne ko sun sako? Gurmadodi, duk sun sako? To su shirya da Allah, yanzu yanzu muna jiran su. Yanzu su shirya da Allah, wanda ya sa ɗamara, ya sa ɗamara. Kuma muna ƙara gaya muku cewa wannan damban da Allah ba a sa kyamara.
Our referee in the middle there, Alhaji Danlinton, giving last minute instructions to the crowd here. The Dambe Warrior Circuit Fight 5 will be starting any minute now. The fans are ready, the fighters are ready. Are you ready? Coming to you live from the Alaga Alaba Rago, I beg your pardon, Alaba Rago venue in Lagos. It's taken a while to get here. It's been a wonderful, exciting journey, filled with lots of knockdowns, takeouts, punches, but of course, fun, exciting, exhilarating Dambe. A wonderful mixed match of some of the grittiest, fiercest, fastest, and strongest warriors on the planet, I would say. Yes, on the planet. No other sports like Dambe. If it's your first time you're listening or hearing about Dambe, let me give you a bit of history. Dambe started in the northern part of Nigeria, the Hausa people, in the 10th century. It was something that was mostly done by the butchers, the Hausa butchers, but has transcended generations from one generation to another. And now it has become the spectacle that we enjoy today.
This is for you, Dogo Cisco. Dogo. You I'm ready. Really, someone will die inside this ring. I will come to revenge. I come special to kill you, bitch. You will see who I am. No pain, bitch. No pain. No pain. Fuck you.
The energy is amped up because we've just seen Hussein, the Dambe warrior from Saudi Arabia, talk to Dogon Cisco, trash talk Dogon Cisco, telling him he's coming down to have that fight. You know, I told you earlier, we might be hearing from Hussein very soon, and it looks like a match is on our hands. Hussein from Riyadh in Saudi Arabia, on video there, sending a message, sending a threatening message there to Dogon Cisco, whom I believe is very, very prepared and ready. What an exciting matchup we have on our hands. But away from all that action, it's still Dambe Warriors Circuit Fight 5 at the Alaba Rago venue in Lagos, Nigeria. We're going to be seeing our fighters in about 14 or 13 minutes. Our current rankings right now in the lightweight division, Bahagon Zayyanu leading the way with four wins and no loss. There's no wonder he's at the top. Manu Garkuwan Chindo in second place with three wins and one loss. That loss coming 2 weeks ago, two fights ago, I beg your pardon. Autan Ali Kanin Bello, who started in last position, has now quickly climbed up to third place with two wins and two losses. Dogo Barandege has two wins and two losses in fourth place. Bahagon Dan Nigeria with one win in fifth place and three losses. And the last person in that category, in that division, is Inuwa Kudu with no win at all and four losses. Inuwa Kudu, unfortunately, I don't see him getting into the super fight But Bahagon Zayanu and Manu Garkuwan Chindo look prime. That's if Autan Ali Kanin Bello doesn't pull some spectacular win here today. In the first, remember the first two fighters in each category go on to fight against each other in the Super Fight 1 happening in Kano. In the middleweight category, you see Ramadan there leading the way with four wins, zero losses. Bahagon Dogo Mai Takwasara in third place, in second place, I beg your pardon, with three wins and one loss after getting disqualified in the last match. No, that's in the middle, that's in the heavyweight category. That's Dogo Mai Takwasara in the heavyweight category. But in third place in the middleweight category, Autan Kudawa, who for a couple of fights there was in first, but now he's in third place. Autan Kudawa with three wins and one loss. Zazu in fourth, one win and three losses. His compatriot there, or his colleague, Bahagon Ondo, one win and three losses as well in fifth place, with Bahagon Ali Kansila completing the Warriors in this category. Bahagon Ali Kansila is in sixth place, well, last position, with zero wins and four losses. The heavyweight category, Garkuwan Dutse leads the way with three wins and one loss. Dogo Mai Takwasara, unfortunately disqualified in the last match, was in second place with three wins and one loss. Dogon Cisco has two wins, two losses. Ali Kanin Bello as well has two wins and two losses. Dogon Shamsu has one win and three losses, which is why he's in fifth place. And the last ranked member, Dogon Kilu, who is looking for his first win. Dogon Kilu, zero win and three losses.
Sannan kuma ya lose ɗan ɗaya. Ya zama na ɗaya, Dogo Mai Takwasara Dogon Ginga. Shi ma na Ginga ya yi wasa uku, huɗu ya ci uku, an ci shi ɗaya. To amma ya aka yi Garkuwar Dutse ya fi Dogo Mai Takwasara? Dogo Mai Takwasara ya ci wasa ɗaya da point tsakanin shi da shi da Ali Kanin Bello. Sannan kuma Garkuwar Dutse
It's the Dambe Warriors Circuit Fight 5 coming to you live from the Alaba Rago Gidan Dambe in Lagos. And of course, our judges are here, as usual. Yusuf Adams, Yahaya Mahmuda are going to be our judges for today.
Yawa, su zauna.
You hear the energy from the fans clapping and cheering.
Su zauna.
At 4 o'clock, our fighters go live.
Hauro sama da gwaninka. Ɗauko na gwanin. Hauro sama. Ina Bahagon Zayyanu? Ya hauro sama. Ina rafari? Ha, muna kiran Bahagon Zayyanu. Yawwa. To takalmanka, kuma ka cire takalmanka. Cire takalmanka. Takalma kawai za ka cire. Ka tashi, za a ci gaba da dambe. Sai har in ba ka iyawa, in ka sha wahala, dan Allah, dan annabi, ƙwace ƙwace. Idan ɗan wasa, a gaya ɗan wasa, idan na sha wahala, in na faɗa haka, to yi kwanciya ta kawai ya yi yaushe. Ina kallo ya bayarwa, na yi kwanciya ta. Ba a irga minti 5, ya isa. Ya ba da wasu ce, a yana kalli kurmana. Ba da za su yi. Ina rafali, ba farce.
Okay. Ba farce? Ba farce ko? To, a duba hannu, eh? Ka ce me? To, Ali Kanin Bello suka ce kai fa sarki ne, amma ku tsaya ku ji. Saura bai fi wata 8 ba a jiba damben sarauta. Ila Dogo Mai Takwasara ya ce wai inda ta fita sai ta dawo wurin. Eh, ƙarya ne? To Dogo.
Ladies and gentlemen, our fighters are getting ready right now. On the left side of your screen, you can see he's getting his Kara fist wrapped. The energy is getting up. The fans know what time it is.
Gaida su, gaida su, gaida su, yawwa.
Our first fighter from the house Jamus, that's Ali Kanin Bello. The fighters from their houses coming out and saluting, showing respect to the fans.
Ya ce wai a cikin kokowa an yi sa'a sa'a dan ɗan kokowa ce, to shi ma a yanzu sai ya shekara 5 yana riƙe sarauta, sai dai ku yi haƙuri. A tafa da Allah. Gurmaɗa suka ce ƙarya ne. Ta, a ɗaura hannu, Bahagon Zayyanu. Makaɗa, yaƙi ya rage gare ka Yusufa, ka haɗa tamburan ka tsakiya, mu baka lokaci kafin su ɗaura hannu.
Salaka Bahagon Dan Nigeria, you can see right there in the middle of your screens, getting his fists wrapped. The Kara, the striking arm in Dambe. It is also called the striking arm or the Kara. He takes his time meticulously to wrap this arm.
Allah ka raba mu, Allah ka fishe mu kunyar duniya da ta lahira.
Bahagon Zayyanu against Dan Nigeria. You can see Bahagon Zayyanu is the leader, the trailblazer in his category. Four wins and no loss at all. Going up against Dan Nigeria with one win and three losses. Both fighters now getting ready.
Ba kura ba ce ba. Na gaba mazan da ka ja ma mahaukaci ba ka gari, in kai gari uban wa ka sama za ana gunyi yaƙi duna nan gajeren maganin dogaye. Itatuwa abincin
Praise singers now amping up the energy in the crowd, amping up the energy in the arena. Our first fight of the day in the lightweight category. Number 1, Bahagon Zayyanu, up against Bahagon Dan Nigeria. Getting sprayed there. On the right side of your screens, Bahagon Dan Nigeria up against the number 1 in the category, Bahagon Zayyanu.
Sama da shega mai ƙarfi mamman. Sama da shega ba daɗi mamman. Na'am. Na gaba mazan da ka ja ma kutuhani abin kiran artabu wagaji bai saba.
With the stats on paper, this should be an easy fight for Zayyanu. But you never know with Dambe. Strategies are different. Change is inevitable. There's no assured winner ever. So get ready to witness our first bout of the day. The mercurial Bahagon Zayyanu trotting around the arena there, going up his opponent, Bahagon Dan Nigeria.
Bahagon Zayyanu na Rafin Kirya, Gurmada, number 1, daga hannunka.
There you see Bahagon Zayyanu kneeling and saluting the fans.
Zaria Zazzau, Jamus Bata Kasa, number 5, daga hannunka.
Salaka Dan Nigeria in fifth position.
Musa, ina tonki ba, tonki ba, ina tonki ba. Kai ne ko? Ta, rabani. Dan na biyu, shagon alganin Bello ka shirya, Jiniyo da ka shirya. Rabani. Ina wannan akwai shi ko? Ka kula da in ya busa ma wannan abun. Kuma rafali, duka al'ummar Najeriya ga baki ɗaya suna nan gidan. Duka rayuwar duka wanda yake wurin nan, kowanne da yake wurin nan yana hannun Ubangiji Subhanahu wata'ala, kuma lissafi yana kanka. Ka tsaya ka yi busa mai kyau. Ka tsaya.
Both fighters now getting last minute instructions from the referee
Ka tsaya ka duba
as we dive into this proper.
Very take care akan wannan lambar, ka kula da kyau. Sannan muna gaya muku yawa ke ki kewaya ta ga ta nan, round na farko za a fara. Ga ta nan tana kewayawa. Bahagon Zayyanu na addu'a. Bahagon Zayyanu yana addu'a. Na Rafin Kirya na addu'a. Na Rafin Kirya yana addu'a. Ga damban nan, na Rafin Kirya yana addu'a. Silaka Bahagon
It's the Dambe Warriors Circuit Fight 5.
Wallahi round na farko, round na farko,
And it's brought to you by ICO Insurance, Bet Naija, Apple,
Sai ka duba mai agogo, ga timekeeper ɗinka nan a zaune.
Amstel Malta Ultra,
Ba a'a, ba magana ba.
And Indomie.
Za ka can da ba su tukunna, a'a. To, na tsaya.
And our fight is on the way. Bahagon Zayyanu in the brown shorts. And a lot of punches there from
Ba kaga gashi nan, ka gani ko? Yawa, amma
The fight has to be restarted. There's a technical issue Here in the arena.
shi ya shirya amma sai ka raba su. Jimana.
Well, we can see just from the early exchanges, there's a lot of energy in Dan Nigeria.
Dawo nan. Saboda Sai ka tabbatar da
I think it's padded. He has padded his crotch area, maybe to avoid getting hit in the balls. We don't know.
Bari timekeeper ya shirya. To, busa. Yawa, ga damben nan an taka Tsakanin Bahagon Zayyanu da
And the fight is restarted. Zayanu in the brown shorts and Dan Bahagon Dan Nigeria in the blue shorts.
World Championship 2023.
A lot of Energy here.
Wallahi. Ga Bahagon dan Najeriya da shi da Bahagon Zayyanu.
You can see them both Aware of each other, and a left hook there from Dan Nigeria misses
Bahagon dan Najeriya yana La ilaha illallah.
Zayanu, who's just Pondering
Subhanallahi.
Another lunge there By Dan Nigeria.
Zaburo kai kallo. Gaishe ka dan Najeriya. Gaishe ka Bahagon Zayyanu.
Can't seem to find his target.
Ga damben nan tsakanin
Dan Nigeria is yet to, I mean, Dan Zayanu is yet to strike.
Ga Alhaji Kabiru daga zo can na zaune. Ya ce ga Ali Zuma ɗan Yabo.
Honestly, with their fighting styles are very similar, but a knockout there. The first punch, and you can hear the energy from the crowd. They are loving Zayanu, who is a mercurial.
Sallallahu alaihi wasallama.
Anticipated that lunge and went there. Straight punch. Zayanu fell to the floor, and now there's a lot of exchanges
Wallahi Bahagon Zayyanu Samu point mai kyau.
between both of them. Bahagon Zayanu showing why he's number one for a reason. Another lunge there. Exchange of punches.
Muhammadar
Lunging in head first, but with a powerful left hook.
Equalizing.
Bahagon Zayanu Is no joke at all.
Wallahi. Zayyana.
He's the real deal. Four wins, zero losses.
La ilaha illallah.
This is his fifth fight. Never lost a match.
Ga damben nan
Bahagon Zayanu shows you exactly what he's about.
Da shi da Bahagon
Moving back, sidestepping. Dan Nigeria, you can see laser focused on his opponent.
Sauran Je hutu.
But Zayanu is not going to let up. He's not going to let up at all.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Every fan here is glued to the edge of their seats as Dan Nigeria is looking for ways to respond, but the first round is over.
Bahagon dan Najeriya.
Energy is up, claps and cheers. You can hear all around the Alaga Rabo in Lagos. What an interesting match. What an interesting bout. In the early stages, we saw Dan Nigeria with a lot of energy towards Zayanu, but Zayanu was able to see through everything, waited and struck at the perfect time. Heavy jab straight to the side of the head, causing Dan Nigeria to fall on his tush. But the drummers now are amping up the energy. Both fighters now taking instructions from their coaches. The crowd loving what they're seeing. A lot of them Zayanu fans, but they're just here for the beautiful martial arts, the beautiful game, the beautiful sports, the beautiful culture of Dambe.
Kutuhwani abin kiran artabu tsululu mugun zawo kashe uwa ka ba jariri duna kunun uba mai hana ƙarya.
Ta za a koma round na biyu. Busa. Ta ga damban nan an busa tsakanin Bahagon Zayyanu Shi da Bahagon ɗan Najeriya, Bahagon Zayyanu ya samu knockout guda ɗaya.
The second round is on the way. Bahagon Zayyanu coming out. Salaka again with another lunge. Doesn't seem to get anything on it. A lot of grappling going on. Salaka there trying to make something. Dan Nigeria, he's also known as, trying to make something of this second round. They're both holding hands. The unwrapped fist, that is. The wrapped one and a lunge there from Zayyanu misses, but Dan Nigeria was able to retaliate with a couple of punches back to the side of the head of Zayyanu. Wonderful jabs and straight punches there from Dan Nigeria. There's a lot of tension right here in the arena. Both fighters taking a lunge at it now. Dan Nigeria still looking to answer some of Zayyanu's questions. The more lively of both fighters, I tell you that. But Zayyanu is very calculative. In his usual fashion, back arched a little bit, left arm cocked and ready, and the right one in the face of his opponent, trying to cover or create a blind spot to strike. Both of these fighters know each other very, very well. And the round two is over. Interesting matchup there. We saw Dan Nigeria a lot more calculative in this round, but still struck with the same energy we saw in the first round. Zayyanu is trying to deal with all of Dan Nigeria's antics, but it's still an evenly set matchup. Round three is getting underway any moment now.
Ya sama zane da maguga. Gajera maganin masu tsawo. Sa rinji su tuba. Duk mai jama'a ba ya kwana.
Magana, magana, a saurara. Jama'a, da Allah, ko da ta yi kisa, ba a shigowa nan a bada kuɗi. Ba a shigowa nan a bada kuɗi. In ya can ya gama abin da ya gama interview ɗinsa, ya tafi can wurin, ko nawa ka bashi, ko miliyan 100 ne ya yi. To, a mai da su. To. To. A mai da su. To. Ga damben da an koma turmi na ƙarshe. Bahagon ɗan Najeriya, Sani Gidan Ɗan Kande ya karanta mai, ya ce dan Allah in za ka faɗi ka faɗi. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi na Rafin Kirya. Wallahi mo na Rafin Kirya. Vocalizing Bahagon ɗan Najeriya. Vocalizing la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Mo Bahagon Zayyanu. Subhanallahi. Mo Bahagon Zayyanu. La ilaha illallahu. Bura uban nan kai. Mo Bahagon Zayyanu. Bura uban nan kai. Shaka Bahagon ɗan Najeriya. Bura uban nan kai. La ilaha illallahu. Subhanallahi. Mo la ilaha illallahu. Wala haula wala quwwata. Subhanallahi. Subhanallahi. La ilaha illallahu. Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi. Coach, ka zauna. Coach, ka zauna. Ka zauna, in ba ka ba da ka tutu waje. Yawa. Bahagon Zayyanu. Subhanallahi. La ilaha, gaishe ka da Rafin Kirya. Wala haula wala quwwata. Gaishe ka Bahagon Najeriya. Sauranku saƙon 45, Bahagon ɗan Najeriya. Sauranku saƙon 40. La ilaha illallah. Maganin a faɗa a faɗa. Maganin a faɗa a fasa. Na Sani Gidan Ɗan Kande. Wala haula wala quwwata. Gaishe ka, bura uban nan kai. Na Sani Gidan Ɗan Kande.
Zaria Zazzau, Zaria Zazzau, subhanallahi, gaishe ka na Rafin Kirya. Wallahi gwani mun gwani, la ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi, gaishe ka na Rafin Kirya, Bahagon Zayyanu. Wallahi Bahagon ɗan Najeriya, Bahagon Zayyanu, Bahagon ɗan Najeriya, wallahi Bahagon ɗan Najeriya, la ilaha illallahu, subhanallahi. Time yayi ta za a koma, za a je rafali, za su je su duba. Aljanin Alikanin Bello, ka ɗaura hannunka. Eh, Caku, a je a duba hannun wancan. Inuwa, ka shirya. Da Allah, farcinan nan, a farcinan na Sani. Mai girma Aminu Goje, a kama da reza da wuri da Allah, ba shi ya daura. Muna neman mai yankan farce da Allah. Muna neman mai yankan farce in akwai. Ba kwa yin aikin ku ne kusa kusa, kullum ya kamata ku dinga aikin ku. A ya daura, ya daura haka da ya daura kafin a tafi wannan. Inuwa.
Excellent sportsmanship between both fighters. Bahagon Dan Nigeria, Bahagon Zayyanu. Now we await the judges for the final points from three rounds of Dambe, three rounds of excellent bouts, three rounds of the finest martial arts in Africa.
A ce Aminu Goje ka mana reza, reza, reza ta yankan farce. Yawa ta gashi nan za a ta lissafi. Yawa to. Mutane ya kamata kwata-kwatan nan ku dinga sanin abin da kuke. In kun zo da 'yan wasan nan, kafin a je a yi challenge ɗinka, sai ka ƙoƙarin ka duba farcinan mutane. Kai ma ka duba farcinan 'yan wasan ka, ba ka ba za mu kore ka waje ne. Yawa ta za a je. Gashi nan Bahagon Zayyanu na kewayawa, Bahagon ɗan Najeriya shi ma yana kewayawa, yana cewa to sai addu'a nake ji tana faɗowa. Wallahi ta ake subhanallahi walhamdulillahi, gashi nan sai addu'a ake yi.
We are waiting the final verdict of the judges.
Jama'a, a saurara a ji sakamako da ya zo daga hannun
Our second fighter is getting ready there.
Na dambe, George na dambe suka ce a gaya muku Silaka Bahagon ɗan Najeriya yana da 85.
Inuwa Kudu versus Autan Ali Kanin Bello, our second match. But here, Bahagon Zayyanu has just been announced the winner. 89 to 85 points, a very close match, I tell you. But Zayyanu edged out on top because of his experience.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma kasan duniya gaba ɗaya. To kun dai gani, ina yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ina wa iyaye na godiya, kuma ina dukkan masoya na godiya ga baki ɗaya, kuma ina roƙon su da su ci gaba da mu addu'a. Akwai final da ya rage wanda za a yi a Kano, a can ma insha Allah ko da waye za a yi, ina fatan in nasara. Kuma ina Allah godiya, ina muku godiya. Allah Ubangiji saka da alkhairi, Allah ya bar zaman tare. Wannan damben kuma insha Allah ina sa ran ni ne champion na sabuwar shekara 2023 insha Allah.
Adamu na yaba maka girma.
So after the first fight in the lightweight category,
Namijin mazan jiran maza duna ƙashin bugun
in the lightweight division has just come out on top of Dan Nigeria. That makes it five wins and zero losses for Bahagon Zayyanu.
Our second set of fighters getting ready now. Inuwa Kudu versus Autan Ali Kanin Bello.
Kahi raƙum ya ɗarawa na raƙumin daji. Maza jira maza. Maza jira maza ƙarhe. Kai, ku riƙa. Kiɗin mutuwa ina ruwanka da daɗi riƙon babban.
On your screens, you can see there Autan Ali Kanin Bello with two wins and two losses up against Inuwa Kudu of House Kudu, who's yet to find the first win and four losses. It's House Jamus versus House Kudu. In our second match in the lightweight division is the Circuit Fight 5, coming to you live from the Alaba Rago here in Lagos. The Gidan Dambe Alaba Rago in Lagos.
Haba Ali Zuma ɗan Yabo. Haba Ali Zuma ɗan Yabo, gaya ma babu kama suna bako. Musa.
Allah ya ƙara arziki, sarkin yaƙi.
Gaya ma babu kama suna bako. Dodo kai! Ɗan sarki. Ɗan sarki. Ku riƙa ka.
Gaskiya ne.
Mai gyara, mai gyara baya. Sai to. Mazan jira maza duna ƙarshen bugun ƙashi, wanda na duna.
Magana a saurara. Magana a saurara. Za a tafi round na farko. Round 1. Round 1. Gashi nan tana kera. Round 1. Dambe Warriors World Championship 2023, Lagos. World Championship 2023, Dambe Warriors, Lagos. Dambe Warriors. To jama'a, wannan kyamarar da Allah, rafali, ka dinga kula da wannan kyamarar sosai. Wannan kyamarar abin da ce ka a kare mata. Tana ba da
Both fighters now primed and ready. Inuwa Kudu of House Kudu up against Autan Ali Kanin Bello.
Aljanin Ali Kanin Bello. Zamfara gida daga hannunka Jamus. Ta. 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 Gaishe ka rafali. Wait, Jaku, Jaku tsaya.
Autan Ali Kanin Bello in third place And Inuwa Kudu in sixth place in the lightweight category.
Kullum ka dinga raba su. In ka busa ba ka Eh mana. Eh mana.
As we saw earlier, rankings don't really matter once you're in that ring. And Inuwa Kudu with an early push, lunge there. Exchange of blows from both fighters, lunging directly into this. No time to waste at all. Inuwa Kudu receiving punches from Autan Ali Kanin Bello, who seemed to have changed strategy since that loss in Abuja at the Daidai Gidan Dambe at the Circuit Fight 3. Since then, he's been a different man. And here he is
Idan ban gani ba, thank you fa. Akwai agogo wurin allo.
With a lot of energy, movement up and down, looking for what part to strike.
Wallahi aikinka na kyau. Na rantse da Allah, aljanin Ali Kanin Bello.
Autan Ali Kanin Bello of House Jamus up against Auta Kudu, and he's there able to deliver a menacing amount of blows. The fans are loving it. They're cheering him on.
Wasa ka koma jihar Kano. Subhanallahi, na da Allah Inuwa, idan za a yi a yi. Subhanallahi.
Inuwa Kudu doesn't seem to have a response to all of this, or is he just waiting for the perfect time to return a combination of his own?
Da Allah, equalizing Inuwa, dan Allah Inuwa.
Inuwa Kudu is the short of both fighters again. He launches in and
Shege aljani.
Auta Ali Kanin Bello is the shorter of both fighters. I beg your pardon, but
Red corner Inuwa, wallahi.
He's the one doing all the movements here. Inuwa Kudu is rooted to the spot and just turning wherever he goes. A lot of feints there by Inuwa Kudu.
Da ka jira a je gidanku ai sata, a je gidanku ai sata.
A lot of feints there by Ali Kanin Bello, looking to deliver something dangerous here. He tries again and a late kick there from Inuwa Kudu. But now the round is over and the fans love that, cheering it on. I wonder what Inuwa Kudu's strategy was. Just to wait and see when to strike. He seemed very docile in the beginning of the match, but towards the end, he launched that long leg of his. Maybe that had been the strategy all along.
Yaƙi mai tada gidan gona. Tsuwi kukan kura, kura gare kuma su awaki. Ciyama kafi
The energy is getting amped up here in the Alaba Rago Gidan Dambe with our drummers and our singers drumming up the energy, drumming up the atmosphere, getting it charged.
Taho da malam. Allah ji kan musulmi, amin. Sai da salamu.
A maida su, a maida su, a maida su, a maida su, a maida su. Ta ga Yalo ɗan Wudil can yana ta kuka, ya ce Inuwa.
And the live score there with the first round, Ali Kanin Bello coming out on top with 30 points to Inuwa Kudu's 27. But the second round is underway now, and I think we might be seeing more action from Inuwa Kudu. Auta Ali Kanin Bello still bobbing, still bouncing up and down with a lot of energy inside of him.
Ta Akwai abin da za a yi.
Wow, what a strategy. Don't know what exactly he's up to here, but I can tell you one thing for sure.
Yawa.
Autan Ali Kanin Bello has a lot of energy and he's showing that display with a couple of lunges, and Inuwa Kudu is starting to retaliate. Ali Kanin Bello is wary of that and is moving out of the way, dodging all of his attacks. But he's still bubbling up and down, Kanin Bello. Inuwa Kudu lunges again. Being the taller of both fighters, he has to lunge downward. He has to punch downward. Might be an advantage or a disadvantage, depending on what you're seeing. A lot of feints still. The same strategy from Autan Ali Kanin Bello in the first round, still being employed here. Lunge there, up and down, uppercut there from Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello there rushing his opponents. Uppercuts and a lower jab. Inuwa Kudu doesn't seem to understand how to begin to attack, but he lunges there with two right hooks, two right jabs, and the fans are loving the exchange of bouts, the exchange of punches, but the second round is over. I think I get it now. Inuwa Kudu's strategy is to wait for Ali Kanin Bello to come towards him. Ali Kanin Bello, on the other hand, full of energy, full of Distinct energy. He's just bobbing up and down, looking for where or how quick or how fast he can hit his opponent.
Gashi nan ana raba Indomie kyauta. Su so ga Indomie. Gashi nan ana raba Indomie kyauta. Gurmadodi suna ci hankalin su a kwance.
The third round is underway. Auta Ali Kanin Bello. The third round underway. And an uppercut there from a couple of them from Autan Ali Kanin Bello, who's using his height to the advantage now, punching upwards. Strong, heavy uppercuts there. Inuwa Kudu seems to be taking it all to the head, but also retaliating with some of his own. Inuwa Kudu's strategy with the current stats, I don't know if it's working out for him. You can see Ali Kanin Bello even bobbing down. A massive exchange of uppercuts there from Ali Kanin Bello, who is all over Inuwa Kudu today. Inuwa Kudu is not looking his best version, I'll be honest. Autan Ali Kanin Bello is all over Inuwa Kudu. Left punch, right punch. An uppercut, the jabs coming from all over.
Inuwa, red.
He's taunting him there, asking him to come on.
Kanin Bello.
Wonder what Inuwa Kudu is thinking right now.
Sauranku.
He's not coming on.
Second, 20 second. Wala haula wala quwwata.
Ali Kanin Bello is moving all around his opponents
Ni kaina 14.
in a bid to confuse or tire him out.
Ni kaina Inuwa da shida. Wallahi aljanin Ali
A lot of feints there by
taimaka mata ba haka a tsaye da su.
Ali Kanin Bello, but the round comes to an end, and what an interesting matchup we've seen. One fighter moving all over the place, left to right, down to up, and the other just waiting to be able to strike.
One. To madalla. Ha, to masu dambe. Haji Kabiru Dagazo, duk da Rabana ya dawo da Bazoum ka kai ni Nijar na Ali Baban Hawa.
Allah shi yarda.
In ji na Ali mai turaye.
Amin, sarkin yaƙi, Allah shi yarda.
Duk da Rabana ya yarda.
We await the final scores from the judges now to find out who won that second match. If it's Autan Ali Kanin Bello or Inuwa Kudu. The fans there expectant for more Dambe. The official scores just got in. Auta Ali Kanin Bello, 89 points to Inuwa Kudu's 86. So House Gurumada has a winner 89 to 86.
Magana.
Autan Ali Kanin Bello, as you saw there, was all over his opponents.
Subhanallahi.
Inuwa Kudu's strategy worked for a while, but he couldn't just resist or deal with the number of attacks that Autan Ali Kanin Bello had for him.
Suka ce Inuwa da shi da aljanin Ali Kanin Bello. Inuwa yana da point ɗai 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 86. Tab. Aljanin Ali Kanin Bello yana da ɗai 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 89. Win.
The fans now have just been informed of the official verdict and they're loving that. You can see Autan Ali Kanin Bello there gloating in front of his favorites. Deservedly so, the most improved fighter in the circuit series, I'd say. He started out in sixth position after two fights, but now he's on the way to maybe second, or I'd say realistically third position in the lightweight rankings. Autan Ali Kanin Bello announced the winner of our second match live here from the
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku masoyana, ina godiya ga masoyana. Yau ma na yi winning din wasa na. Ina godiya ga masoyana, ina godiya ga kamfanin Dambe Warriors, ina godiya ga babban mai gida na Dan Liti da babban mai gida na Ali Zuma da Aminu Goji da sauran masoyana ga baki ɗaya. Ina godiya. Allah ya ƙara ban mu tare, Allah ya ƙara samu ya mana soyayya Annabi Muhammadu. Na gode, na gode, ina godiya.
Uwan naƙi. Sannan Ɗan Liti ya ce ko an ƙi lahira sai an je. Kuma dole ne a bakare a cika. To, to.
The drummers and the praisers drumming up that familiar energy again as we prepare for our third fight, our third matchup in today's lightweight category. The third match of the day, Manu Garkuwan Chindo versus Dogo Barandage.
Babu kama suna. To ni na yi kira kuma na
Manu Garkuwan Chindo in second place with three wins, one loss. Dogo Barandage with two wins and two losses. The second versus the fourth.
Mazan jira maza, Manu matsuwa na. Namiji mazan jiran maza, ashum bugun ashi, Manu ba a faɗa gaba to. Anya mutane, anya mutane.
Yaƙi mai tada a gidan gona na ma'ala. To. Eh. Na gani. Mazan jira maza duna. Ɗan sarki, kaya halin madalla, mijin Hajiya Maryama. Muhammad Sani na kan kwana tubula'i, ga kuɗin ka ga kayan. Sabayi gudu fage zaki dogo baran haba. Kai! Ta aka kashe man ‘yan gudun gida.
The drummers now drumming up the energy for our next couple, our next set of fighters, Manu Garkuwan Chindo and Dogo Barandage.
Da ƙafa dogo baran tage. In dai magana Allah aka yi, mai buɗa akuya bai kama bunsu.
Wannan haka ya mai zai da musu.
Yaƙi sai da makami nuna.
Ka ce Ramadan.
Haji Musa, sannan yau ina da babban bako.
Yo ai ko baya nan Ramadan.
Alhaji Umaru Kazaure, barka da
Ya shigo. Zuwa Alhaji Umarin Kazaure.
Na ga Haji Mamman mijin Banuwa. Magana.
Shi ma ya shigo.
The energy in the air is going up and up and up.
Bahagon Wando, ka shirya da shi da
And you can see that from the fans who cannot wait for our third match.
Ta Manu.
Manu Garkuwan Chindo in fourth place.
Gurmada, daga hannunka.
In second place versus Dogo Barandege in fourth.
Dogo Barandage, Bakude da Zaria Zazzau, daga hannunka. Ta abusa, Manu na shan ruwa. Ta yawa, ta ga damban nan an busa. Turmi na farko tsakanin Manu da shi da
And it's on the way with a couple of punches exchanged there. Dogo Barandege in red shorts and Manu Garkuwan Chindo on the left side of the screen there in the brown shorts with an early exchange of punches, both missing the target.
Manu Bala.
But Dogo Barandege
Dogo Barandage
looks the more menacing,
Manu Shagon Garkuwa.
Prepared to take this battle head on.
Zaria da taka lafiya, taka lafiya da Zaria Zazzau. Gurmada da Bakude blue.
Both fighters today will be looking for that win to at least get them somewhere close to the super fight.
Wallahi Wallahi tsakanin Manu Bala da shi da Dogo Barandage.
Garkuwan Chindo, Very mercurial fighter as well.
Kai Manu.
Very calculative, doesn't move around a lot, but has devastating punches, Devastating hits.
Ga damban nan tsakanin Manu. Kowa daudu sai ya yi sarki. La ilaha illallah. Yayanka sarkin dambe, kai kuma Galadima mai jiran gado. Subhanallahi. Gaishe ka na Zaria Zazzau, gaishe ka na Zaria. Ga damban nan tsakanin wallahi Dogo Barandage da Manu Shagon Garkuwa.
Dogo Barandege now with another lunge there, punch to the head.
Garkuwa.
Straight jabs there.
La ilaha illallah.
Dogo Barandege is retaliating. Garkuwan Chindo
alaihi wa sallama.
Becoming the assailant now.
Sauran ku 9 second.
The fans amping up the energy of both fighters.
2 second. A leda su.
At the end of round one, you can see there Manu Garkuwan Chindo asking of his opponent, "You sure you really want to do this?" Interesting first round there. You can see that they both had a game plan and it was working well until it wasn't.
Ƙashin bugun ƙashi mugu sagwani ya koma ba mi da kai nike. Na'am. Rabke mutum ga mummuke yanzu yana
Couple of disgruntled fans in the audience there, but everything is being settled now. It's just
Taho ka kashe man.
Dambe can be competitive, and our second round is underway. The first round, Barandegi edged that with just 1 point with 30 to 29.
La ilaha illallah
Now we go into the second round.
Da Dogo Baran Dage. Dogo Baran Dage.
And Barandege looks likely, but
La ilaha illallah. Na nesa zaburo tsakanin kudu
took a punch to the head there and retaliated with a couple of his own.
Bajewar kaya. Subhanallahi. Dogo Baran Dage.
Manu Garkuwan Chindo has a wicked right fist, And Dogo Barandage will be careful to make sure he doesn't get hit too much with that.
Bakude. Sarki Dan Isa. Wallahi mai salati.
Dogo Barandage,
zai taka. Wallahi.
Although tall,
Gaishe ka Manu mai salati.
might not be able to reach his opponent with the sheer amount of quickness that Manu Garkuwan Chindo is attacking him with.
Wallahi ga damban nan an taka. Gaishe ka Inuwa. Inuwa na can yana cewa kai dan uwana da Allah. Subhanallahi. Dogo Baran Dage. Baran mai salati.
The fans are looking concerned.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
But the fighters are locked in.
Wallahi ga damban nan an taka. Manu shagon garkuwa. Gaishe ka Manu. Gaishe ka Manu. Dogo Baran Dage Manu. Wallahi red. Dogo bura uban na kai. La ilaha illallah.
Dogo Barandage there trying to catch something
Subhanallahi. Yana ta bada aiki. Wallahi Ya canza mata dambe.
from Manu Garkuwan Chindo.
Subhanallahi. Ya ce yana ta ɗaukar lissafi. Wallahi coach ɗin Gurmada na cikin gan. Ya ce anya zan sha ko ba zan sha ba.
Both fighters anticipating the other's move to avoid what happened in the first half.
Coach ɗin Gurmada
A little feint there from Barandage seemed to work on Garkuwan Chindo, but he's back in it.
Sauran ku saƙon 3.
Looking for the perfect time to strike, and he does it.
Sauran ku
It was Garkuwan, it's Barandage who strikes, but the second round is over.
Ana raba Indomie kyauta.
Not much action here.
Indomie. Aipo.
But these two fighters are aware of the super fighter and are doing everything they can to get in.
La ilaha illallah.
Sabai gudu hage zagi a Dogo Baran Dage.
Now we're waiting for the judges to compile their lists
Lugo da gudu
for the points as both fighters get more instructions from their coaches.
Kada ka ji tsoron mai ƙarfi duna. In dai magana Allah aka yi fage mai buɗa akuya.
They're tied in the second round. Manu Garkuwan Chindo 29 points and Dogo Barandege 29 points as well.
Yalo dan Wudil. Coach na kudu. Garkuwa Ali Fada. Coach na Gurmada. Subhanallahi. Wallahi la ilaha illallah. Dogo Baran Dage.
This round, a lot of action there. You can see Barandage lunging in with his right and left fist.
Subhanallahi.
Garkuwan Chindo as well, amping up the energy in the middle of the ring.
Yanzu za a yi.
Both fighters seem to have changed strategy, and it's just pure lunges and chaos from them.
Dogo Baran Dage. Idan kana so ka kalli dambe. Warriors www.com.
Dambe Warriors, www.com, Dambe Warriors.
The sidestepping, the movement of Garkuwan Chindo.
Wallahi Aibo Zip.
Seemingly very quick now. But Barandage as well,
Tsakanin Mani Shagon Garkuwa
retaliating with the fierceness and the quickness that he's got inside of him.
Sauran ku minti La ilaha illallah.
59 seconds more to go in the third round
Mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta.
of this match.
Yalo dan Wudil.
And not one of these fighters look the dominant of the other because both of them are filled with energy now. This third round,
Subhanallahi.
Garkuwan Chindo
Garkuwa Ali fada.
assailing on his opponent, misses the jab there.
Ga dabban nan tsakanin, wallahi sauranku 30 second, wallahi har tabaru sun tashi wallahi.
Barandege, Right.
Barbela na yawo. Wallahi yau akwai aiki. Barbela na yawo.
Right fist
Subhanallahi.
Cocked and ready.
Dogo Baran Dage, kai Manu, la ilaha illallah Muhammadu La ilaha
And of course, you can tell that a lot is at stake here, but another right hook there from Garkuwan Chindo, who seems to be growing even faster in this match. Started off very slowly and he's still looking to get a hit, but the round three comes to an end, and I'll tell you, that's been the most exciting round from both these fighters.
2 second.
Both of them going into it with as much power and energy and speed they can muster. You can see on your screens there, Dogo Barandage has won two of his matches, lost two, while Garkuwan Chindo has won three and lost one. Now we're awaiting the judges and their final verdict on both these fighters. Manu Garkuwan Chindo is in second place and needs a win to be assured getting into the super fight and most likely going up against Bahagon Zayyanu. But Dogo Barandege, he can pull a win here, most likely get into third place or second.
Amma ku da kanku kun san da cewa ba a biya ku yadda ake so ba, ba a saru ba, amma za a ci, amma da point kaɗan, ɗan kaɗan ne. Dogo Baran Dage.
Dogo Barandege has just been announced to have 88 points to Garkuwan Chindo's 87.
Dogo Baran Dage. Mani Bala yana da point 80. Dogo Baran Dage yana da point 80, 80. Dogo Baran Dage yana da, Manu yana da point 87. Dogo Baran Dage yana da point 88.
Dogo Barandege officially confirmed as the winner there. The crowd loved and approved. Dogo Barandege, 88 points. And Manu Garkuwan Chindo, 87 points.
Ga kura sake ga awakai yanzu uban. A yanzu uban wani na rasa. Ta, ta, ta.
Godiya ga Allah da ya bani wannan gasa a wannan wasa. Ina godiya ga Allah, Allah ya sa wasan gaba ma ina da sa'a. Na wannan wasa na ji daɗin shi da na wuce da shi. Allah ya ƙara mana zafin hannu, wasa na gaba shi ma in samu winning.
To, to, to. Ba daga nan ba. Chairman.
Tambarin soja daban. Wannan kiɗin na maza ne da ji babu tambaya kai na dogon ginga.
Yaƙi sai da makami. Kutuhani abin kiran altabu tsululu mugun zawo kashe uwa. Ka bar jariri mahaukaci ba ka gari in kai gari uban wa ka zama.
To wa zai zauna kai shi ma kan maganin shi? Dole in yi hijira ko ba ni so.
Kada ka ji tsoron bayi mai.
And that will be all in our lightweight division today as we prepare for the middleweight category, where we'll be seeing some of the hottest Dambe warriors. In the middleweight category today, we'll be seeing Bahagan Dogo Mai Takwasara against Bahagan Ondo and Ramadan versus Autan Kudawa. The last match being Bahagan Ali Kansila versus Zazu.
Yaƙi mai tada gidan gona. Kutuhani abin kiran altabu na gaba mazan da ka jama mai ƙarfi. Mutuwa sa'iban lailai. Gara da kazzaka.
Our next set of fighters you can see on your screen right there, Bahagan Dogo Mai Takwasara, who's a fan favorite here. You can hear the loud cheers going up for Mai Takwasara here. Everybody loves Mai Takwasara here. The energy is electric. It's unbelievable. Our praise singer and referee in the middle of the ring, you can see there. Dambe is just beautiful. There's a lot of atmosphere here. The smoke in the air is just adding to the ambience.
La ilaha illallah. Magana saurara. Wurin ba hayaki ya tashi.
Dogo Mai Takwasara versus Bahagan Ondo in our first match of the middleweight category in the Circuit Fight 5.
Bahagon Ondo. Bata kasa. Bahagon Ondo daga hannun. Bahagon Mai Takwasara. Gura gura na garban taka lafiya daga hannunka. Subhanallahi. Na nesa za ga da tsaya. Gashi nan za a tafi round one. Ga damban nan. Round one. Round one. Na nesa za buro kai kallo. Subhanallahi. Round one. Round one. Wala haula wala quwwata. Gashe ka Bahagon Ondo. Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Ondo. Subhanallahi.
Bahagan Mai Takwasara in fifth place, in second place, I beg your pardon, up against Bahagan Ondo in fifth place.
Na nesa zaburo kai kallo.
And round one starts now.
Na nesa zaburo kai kallo. Bahagon Ondo, Bahagon Mai Takwasara. Wallahi na ɗaya da na biyar. Subhanallahi. Bahagon Mai Takwasara lamba 2. Bahagon Ondo wallahi lamba 4.
Our first matchup in the middleweight category.
You can see very eclectic Dogo Mai Takwasara there.
La ilaha illallah.
A fan's favorite.
Aiki sai da lissafi, aiki sai da lissafi. La ilaha
Blocking off the charges of Ondo.
Aiki.
Mai Takwasara with a lunge of his own, a jab. With every move he makes, the fans are cheering him on. Another Another left hook there, wicked.
Sai da lissafi.
Oh my word! And Ondo has just been knocked to the ground. You can see why the fans love and cheer for Dogo Mai Takwasara here. He's just knocked Bahagon Ondo to the ground twice. He can't get up.
Subhanallah.
Bahagon Ondo with our first technical knockout of the day. The fans are going wild, going crazy.
Ta ɓaci.
Dogo Mai Takwasara. Bahagon Ondo still struggling to get back up. Dogo Mai Takwasara with a killer, killer blow there. Even before the end of the first round, Mai Takwasara. Takwasara is just locked down, knocked out. Bahagon Ondo. The medical staff there attending to
Ah, Ramadan. Autan Kudawa.
Dogo Bahagon Ondo.
A ba da kisa. A ba da.
The fans can't stop cheering for Dogo Mai Takwasara,
Ta.
who has just delivered our first knockout.
Knockout. Knockout. Knockout.
I mean, we don't need to hear the judges.
Ya shirya, Autan Kudawa.
We know it's a clear, straight win.
Ramadan ya shirya, Autan Kudawa ya shirya.
I don call am, e dey collect money.
Jama'a, mun gaya muku cewa wannan kyamara, akwai kyamara a wurin nan, da Allah. Akwai kyamara a wannan wurin. Duka ku gaba ɗaya, duk gaba ɗaya su zauna, ko su bar wurin. Su zauna, akwai kyamara a wurin.
You can see Bahagon Ondo there getting attended to by the medical staff and his coach.
Akwai kyamara a wurin.
What a punch that was. What a devastating blow from Dogo Mai Takwasara.
Ramadan ya shirya. Ramadan ya shirya.
Ba wani shege ɗan durin uwa, in kuma akwai shi ko yanzu, ko da wa ko da barin wa ɗan durin uwa. Ni ɗaya ne Bahagon Mai Takwasara mai dambe. Da yardar Allah da yardar Muhammadu Rasulullahi sai mun ci wannan kuɗin. Ba wani shege ɗan durin uwa. Ko yanzu, ko yanzu ɗan durin uwa. Ka duba hakan ɗan durin uwan nan kai a jama'a kai mu. Ko wuya ko daɗi ɗan bura uba. Ko daban daban ma da abokan mutuwa guda ce ɗan durin uwa kai a ga kilaki ɗan durin uwa. Ai.
This is why we love this sport. This is why we watch and love and follow Dambe. Incredible piece of action there. Technically, the most beautiful sight we've seen today. An instant knockout.
Ya zama ali da maduna. Ana ƙarya baran malam. Ana ƙarya.
And you can see there on your screens, officially announced by knockout, Bahagon Dogo Matakwasara, the winner of our first middleweight category bout.
Na'am.
The energy in the stadium, in the arena, is now unbelievable.
Ina mazan da ka jama na duna bawan kaya. Duna baran Alƙasim. To.
Magada, a saurara da Allah. Wanda suke can wurin, mun ce muku akwai kyamara a wurin, duk duniya ne ake kallo. Ka canza wuri mana, a canza wuri.
Our next matchup is between the House of Jamus and House Kudu. Ramadan with four wins and zero losses, leading the pack against Autan Kudawa with three wins and one loss.
Ta da Allah a gyara mana wancan wurin. Muna jiran Autan Kudawa da shi da Ramadan. Kuka ce me? Ta. Ta, muna jira Autan Kudawa. 'Yan dambe, muna so mu gaya muku, 'yan dambe, duk mutumin da ya, 'yan dambe duka, a gaya muku cewa na farko, idan an kafa mutum, rafali bai busa ba, bai busa ba, ka ƙara masa, to za a ɗauki mataki a kanka. Duk mutumin da aka kuma rafari, ka kula, ka kula.
And just in case you're joining us,
Ka kula.
it's still the second fight five of the Dambe Warriors here in the Alaba Rago
In mutum ya Tare wancan za ka yi. Sai ka irga. Blocking da zaka tare shi, zaka yi, ka tare shi, sai ka irga ɗaya, biyu, uku.
here in Lagos. We've just witnessed Dogo Matakwasara knockout Bahagon Undo.
Kar ka bar shi ya zo jikinsa. Saboda ɗan dambe makaho ne. In ya ji an naushi mutum, ko da ya tashi dan kai ƙarsa ya ƙara mana.
The second matchup of our Middleweight categories between Ramadan and Autan Kudawa.
Tarewa za ka yi yana kwance. Tare haka, tare shi.
And there you have it. Our app is officially live on The App Store and the Google Play Store.
Kana kallo.
The Dambe Warrior app to watch all live matches, see a bit of trash talking from our fighters, get up to date with the latest deets, latest information, latest details from the Dambe Warrior universe.
Jama'a. Idan kuna so, ku kalli Dambe Warriors. Ga app nan. Idan ka sa wannan app din ka tura Dambe Warriors ga app nan.
Go on your Apple iOS store or your Google Play Store for Android users to download Dambe Warriors.
Idan ka tura zai baka a ATM, ATM a ATM zai baka Dambe Warriors. Kana gida kana kwance ma ana yi kana kallo. Gashi nan, ga app ɗin nan, shine zaka danna. Idan ka sa shi zaka tura ATM, sannan zai baka direct kana kallo live, live kana kallo live ta.
Ta ga damban nan za a busa tsakanin Ramadan Garba Ramadan da Autan Kudawa.
To saurara, Autan Kudawa Bakude.
With four wins and zero losses, Ramadan is taking on Autan Kudawa, who has three wins and one loss.
Garba Ramadan, daga hannunka. Ta ga damban nan za a busa.
Ramadan there paying respect to the fans. Ramadan is a fan favorite, I'd say that, especially in Kano And Abuja.
Damba na gaba. Bahagon Alkansila da Zazu. Ta wuri ya mutu.
And round one is underway.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi Wasallama.
Ramadan versus Autan Kudawa.
Ga damban nan an taka tsakanin Ramadan Garba da shi da Bahagon, wallahi, Autan Kudawa. Ramadan Garba, Autan Kudawa, Ramadan Garba. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Kudawa in the red shorts and Ramadan in the blue shorts.
Bahagon Mai Takwasara, wasa biyar ya ci wasa huɗu.
After what we've witnessed here, these fighters will be wary knockout.
Subhanallahi, Ramadan Garba wasa huɗu ya ci wasa huɗu, ga na biyar na ya taka.
Interesting hairstyle that Kudawa is sporting with a little star on the back.
Subhanallahi. Na nasa zaburo kai kallo. Ga damban nan tsakanin Ramadan Garba, Ramadan da shida, wallahi, Autan Kudawa.
I say I like it. Let's see how it translates into the match. Let's see how well he does.
La ilaha illallah. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantse sai mai shi.
The fans stay engaged, watching on.
Subhanallahi. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantse sai mai shi. Subhanallahi.
Lunge there from Ramadan, the first punch.
Ramadan Garba da shida Autan Kudawa.
Players, Both warriors have hands to each other's throats in a way to block off that striking arm, the Kara.
Na nesa zaburo kai kallo. Birnin Iko. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Birnin Iko.
And another lunge there by Kudawa, who pushes Ramadan to the line.
Subhanallah.
But they both grapple on each other, and now the referee has to step in to separate.
La ilaha illallah. Sai fa kai da gaske. Sai fa kai da gaske, Chaku. Wallahi dabban nan sai kai da gaske.
Hands to the face, to the throat.
Subhanallahi. La ilaha illallah. Autan Kudawa, Ramadan Garba, Autan Kudawa.
34 seconds remaining in the first round.
Ramadan Garba. Autan Kudawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Punches exchange there.
Ramadan Garba.
Lunges in from Ramadan.
Subhanallahi.
I mean Kudawa.
Ramadan Garba, Autan Kudawa.
Kudawa is taking no prisoners.
Ramadan Garba, Autan Kudawa.
Punch after punch, lunge after lunge.
Ramadan Garba, Autan Kudawa.
Holding the neck there fiercely.
Subhanallah.
The referee again having to separate both fighters, but the fans are getting amped up.
Ramadan Garba. Autan Kudawa. Ramadan Garba, Autan Kudawa.
3 seconds left in this round.
Ramadan Garba. Autan Kudawa.
And Autan Kudawa has been the more exciting fighter with the new haircut, with the renewed energy.
Uban nan kai. Gare ka Yusufa. Gare ka Yusufa.
You can see why the fans are loving this exchange here. Autan Kudawa looking to deliver Ramadan's first loss to him today.
Sama ali dama ka ci bayi. Inda yaƙi ya taho shi. Na ga da yaƙi ya taho shi. Na'am. Maƙetaci baran Mustapha mai rago. Dinga bugun.
'Yan maza kana hutawa. A'a, sama za gudu hana gaugawa.
Round two is underway as we prepare for another battle between Kudawa and
Na duna bawan sarki.
A maida su.
Ramadan.
A maida su, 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 a maida su. Subhanallahi, ga damban nan an busa. Subhanallahi, ga damban nan tsakanin, wallahi, subhanallahi, tsakanin Autan Kudawa. Ya tsaya, busa, busa, gyara kambunsa na gani. Dan tsaya, busa, busa, gyara kambunsa.
Round two is on the way. I think there's going to be a restart.
Ta. Gashi nan suna tafawa Kudawa. Wallahi gurin maɗana tafawa. Autan Kudawa yana kai na gaida suna tafawa. La ilaha illallah. Bahagon Mai Takwasara. Wallahi ya tafi. Ta.
What's happening?
Dan tsaya tukunna, mai agogo, tsaya agogo ya gama. Ya tsaya,
The cara of one of our fighters loosened up, so they're gonna have to restart the round.
Tsaya agogo tukunna.
It's still Ramadan versus Autan Kudawa. The second round of the second match in the middleweight category.
Sai ka busa. Dan yanzu za su koma turmi na biyu. Okay, set up. Set up. Wait. Ga agogo can bayanka, baka kallo agogo a bayanka. Bari ya kawo mana. To busa, busa. Yawa, ga turmin nan an koma turmi na biyu. Ga damban nan an tura, an koma turmi na biyu. Ramadan Garba da shi da Autan Kudawa. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi. Autan Kudawa shi ne mai star a baya. Ramadan Garba.
Second round is on the way.
Autan Kudawa, red corner.
Ramadan
Ramadan, blue corner.
Looking now to exert his dominance, show why he's number one.
Dambe Warriors.
Autan Kudawa had Majority of the first round and it's looking like the same.
championship. Subhanallahi.
Autan Kudawa
Subhanallahi. Haka direba kasu
tiyari. A fist to his face, still looking, searching for the point where to release that punch.
Subhanallahi.
Autan Kudawa takes a jab, takes a jab to the jaw.
Wura uban na kai, za a yi ko ba za a yi ba? Matsalaci baya faɗuwa.
With the brilliant exchanges here, Autan Kudawa still looking like the fiercer, stronger fighter here.
Wala haula.
Not giving up at all. And with every punch, the crowd is cheering, but Ramadan is coming slowly, Coming back into this.
Ya gaji. Wura uban da kai, zai hodi.
Kudawa is all over the place.
Zai hodi. Ya gaji. Zai hodi.
He's not getting his stance correctly.
La ilaha illallah.
And Ramadan is capitalizing on all of this.
Saura 30 second. Je ka da shi. Buya mana. Je ka da shi. Je ka da shi. Je ka da shi.
With a fist to the face, Kudawa blocks the vision and Ramadan knocks him to the ground.
Je ka da shi. Subhanallahi. Subhanallahi.
Kudawa manages to get back on his feet.
Subhanallahi. La ilaha illallah.
But Ramadan was able to strike Kudawa and bring him to the floor.
Sallallahu alaihi wasallam.
Another punch, and you can see Kudawa struggling to get up, struggling to stand. Ramadan and the cheers from the fans just too noisy, too crazy. You can see Ramadan in the middle of the. He has been declared the winner by knockouts. Kudawa paying his respects. The hairstyle didn't work out, unfortunately. Ramadan has just knocked out Autan Kudawa in the second match.
Of the middleweight category. And by the noise from the fans, you can tell who they really wanted to win. They're excited that their favorite, Ramadan, number one in this category, has just won. I tell you this, if they go into the super fight, Dogo Mai Takwasara and Ramadan are going to give us a wonderful head-to-head match.
Gagara da awa kwaɗansa. Sama za su koma ma ta wurin faɗa goga kayan na ɗanɗanon ƙarhe nuna.
The fans continue cheering here for Ramadan as we prepare for our third fight.
Kai Lagada, Lagada, duk wanda ke gurin nan, dan Allah dan Annabi, kun ga kuna blocking din kyamara, duk wanda yake kan abun zama, dan Allah ya zauna. Ita wanda yake nuna ma duniya gashi can bayan ku, in kuka kare mai, me za a gani? Dan Allah ku yi haƙuri. Kai, kai mai rasta, kaga na gaya maka magana ta biyu kenan, ka sauka, kai da kai nake yi.
Remember to catch all of this mouth-watering action. You can follow our pages on social media, Dambe Warriors on Instagram, TikTok, YouTube, or you can download the app. Available on the Apple App Store and the Google Play Store. Dambe Warriors. The app is officially free. You can go get it to watch all of this interesting
Na gaba.
Martial arts, knockouts, bouts, shouts from the fans.
Masu dambe na gaba, masu dambe na gaba, masu dambe na gaba. Babba ke lagon giwa mai cika daji shi ɗai. Ga Alhaji Mamman mijin Bano ana ya zamana. Wanda na gaishe ka mai masaukin baƙi. Sa'a maza su
Big shout out to our sponsors, AIICO Insurance, Apple Group, Bet Naija, Indomie Instant Noodles,
Mai fasa kanka firi baran.
Hypo, and of course, Cloud Sports. Thank you to all of you for bringing this spectacle to us.
Ina mazan da ka jama babba ke lagon giwa. Wanda rabawan magaji mai ban tsoro. Wanda rabawan
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa al'ummar da ke garin nan kowa fata alkhairi. To, ba dai abin da yanzu sai dai in gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya bani sa'a dama na ci wannan wasa. Allah ya ƙara ba mu nasara da rabo mai amfani. Ina yi kuma fata alkhairi.
Mamman mijin Banuwa ga Sani ga Ali Zuma ɗaya.
And we've just heard from our winner there, Ramadan from House Jamus.
Na nuna bawan sarki a gaishe ka mai masau.
Letting us know his thoughts going into the super fight. The super fight is happening in the Kano Pillars Stadium, 26th of November.
A gaishe ka.
Go get your tickets, get ready for the Dambe Warriors Super Fight 1. First of its kind, happening at the Kano Pillars Stadium in Kano.
A Sharuwa na yi tatil.
But before then, we still have our third match here.
Kai!
The third match in the middleweight category.
Mijin Banuwa ne na Ali mai tura.
Sarki mijin Banufa ɗan sarki matuwar mulko Buhari Legas. Alhaji Mamman mijin Banufa ɗan sarki.
To.
And it's between Bahagon Ali Kansila and Zazu.
Na gaba mazan da ka ja masani mai ƙarhi. Na'am, masu dambe ai sauri. To, ai da gwagwa da rariya na alitan kaɗan ƙasa kasa su. Sannan hanyar mota daban, hanyar jirgi wacce ba a sa mota komi kuɗinta na san da ba ta zuwa can. Mai gida Hassan ɗan bata mai sa 'yan maza a zuba da naɗi. Zazu na ɗan Ali. Kai! Wai kiɗi ba mu gane tsoho, ba mu gane wanda ya kwan biyu. Sama da ala Zazu tare wuya. Ana ƙarya baran malam mai duna. Kura ta san gidan kare shi kau. Taho Bahagon a.
The fighters here are gearing up now for our third match
Sama da
between Ali Kansila and Zazu.
Duna da maza. Wace mummuke. Kada ka ji tsoron mai ƙarfi, ina mazan da ka jama mai ƙarfi. Sama da ala ɗan kunun. To, a dawo dambe, a dawo dambe. Kada ka ji tsoron mai ƙarfi duna. To, Ali ji gashi.
Magana a saurara, bayan wannan damban Dogon Kyallu ka shirya, Dogon Shamsu ka shirya. Ta za a je round one. Round one.
And round one is about to get underway between Zazu, who has one win and three losses, and Bahagon Zayanu, who's yet to fight.
Zazu. Bakude.
I mean, Bahagon Ali Kansila, yet to find his first win, four losses.
Number 5. Daga hannunka. Bahagon Ali Kansila, Gurmada, lamba 6.
Zazu there giving salute,
Daga hannunka. 6 da 5.
Followed by Ali Kansila.
Busa ya gama addu'a, yana addu'a, yana roƙon Yusuf, ya ce kai dala ka ɗan buga mai tambura, ya ce ɗan buga mar, ya ce buga mai.
Yaƙi sai da maka kai.
The drummers again, you can hear drumming up the energy in the arena.
Ɗan yabo jabiro maganin daƙiƙin yaro.
Zazu there, paying respect
Babawan sarki dinga bugun 'yan maza kana huta.
to the praise singers, Amping up his energy in order to face his opponents.
Kai!
His opponent being Ali Kansila.
Kada ka ji tsoron bayi. Itatuwa abincin giwa waga ji bai saba ba. Rike, Rike, riƙe, riƙe, a dawo dambe. Ciyaman, nan allura take, amma kuma mu kun mai da mu.
Da la ilaha illallah. Yusufa ya ce a gaya maka mai girma Aminu Goje, ya ce ba, ya ce a nan aka tono allurar aka fidda garmar, ya kamata a ce yana cikin shi ma kuɗin albashi.
The first round.
Ya ce duka ƙungiyoyin dambe.
Bahagon Ali Kansila
Ya ce a gaya maka Mr. Chidi.
Versus Zazu in the red shorts.
Wallahi Mr. Chidi ya ce a gaya maka, in ji Yusufa, ya kamata a ce su ma duk wata ko ya 50,000 a ce a cikin akawun ɗin su dinga shiga. Ga damban nan an busa tsakanin Zazu da shi da la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
We've seen two knockouts in the middleweight category.
Zazu.
Now,
Zazu, Bahagon Alkansila.
can we see a third?
Gurmadodi sun yi tagumi, sun yi kuka kuma sun yi murna. La ilaha illallah, wallahi sun yi murna gurmadodi. Yau babu banda kifi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ga damban nan tsakanin Zazu, Bahagon Alkansila, na biyar da na shida, lamba 6, lamba 5, lamba 6, lamba 5, lamba 6, lamba 5, lamba 6, lamba 5, lamba 6, lamba 5. Bura uban na kai, la ilaha Number 6, number 5, number 6, number 5, number 6, number 5, number 6.
A lunge there, punch there from Ali Kansila, who seems to be all over the place currently.
Wallahi
Zazu controlling the tempo of this.
Bura uban na kai, wallahi Zazu, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi, Bahagon Alkansila.
Fighters very careful, wary. Seems like Ali Kansila has a gash
Jini na zuba, bura uban na kai. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
over his right eye there, left eye actually.
An ɗauke jini na zuba. Subhanallahi. George, George, wallahi take care, George, George, take care. Wallahi George to George, take care. Dambe Warriors.
Zazu, dangerous Fist.
Dambe Warriors. Dambe Warriors. Dambe Warriors, Dambe Warriors. Subhanallahi, wala hawla wala quwwata illa billah.
Middleweight category full of surprises.
Jini na zuba.
Another lunge there by Ali Kansila, and Zazu's asking him, "Is that all you got?
Bura uban na kai. Zazu. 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 Zazu.
Come on, hit me like a man."
Zazu da Bahagon Alkansila, Bahagon Alkansila, Zazu, Bahagon Alkansila, na kansila mai dambe, na kansila, wura uban na kai.
Zazu misses leg on top of the line there.
Na kansila. Bahagon Alkansila. Wura uban na kai, la ilaha illallah. Musa.
And the round one comes to an end.
Subhanallah, je ruwa sha ruwa a dawo.
What an interesting match that was.
Yusuf ya ce a gaya maka. Mr. Tony.
They both started like they were confused.
Ya ce a gaya maka Mr.
You can see Ali Kansila with a gash over his left eye there.
Chidi. Ya ce kuɗi ɗai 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 50,000 50,000. Ya ce ko da albashi ne dinga shigowa cikin akawun ɗinsu.
Zazu struck a fearsome blow.
Su da suke cikin allura sun ce an yi tuya an manta da albasa.
But Ali Kansila is still very much in this.
Subhanallahi. Ya ce an yi tuya an manta da albasa, a ji Yusufa. Yawa, ya ce an yi suya Aminu Goje da Ali Zuma.
The fans glued to their seats.
Da Allah ta can wurin, can wurin, can wurin, da Allah kyamarar mu ta can, kyamarar mu ta can, da Allah kyamarar mu ta can, da Allah a mana agaji, a maida su, a maida su, a maida su. Akwai ta, akwai ko akwai. La ilaha illallah. Ya ke kin manta ne? Lura uba ta manta kaji ko an buge saurayin ki ne? Na rantsa da Allah kila an buge ta, ta manta. Wallahi, wallahi ina jin an kwashe ta ita ma a ciki ta. Da Allah kyamarar mu ta can, da Allah kyamarar mu, dan Allah kyamarar mu ta can, kyamarar mu, da Allah a gyara mana wata kyamarar, da Allah. Ga damban da an busa.
The middleweight category in the Circuit Fight 5, Dambe Warriors.
Subhanallah. Gaishe ka, wallahi gaishe ka Zazu na baban gida sarki.
Both fighters locked fists again.
Kudawa sun yi ta bencin kudawa.
But to see who's
Ga wani tsohon bakude. La ilaha illahu ya ta sa ya tuba.
gonna strike first.
Bura uban nan kai, ina dan bura uba.
Zazu lunges with a punch there.
An baka da katum. Bura uban nan kai, wala haula.
The fans loving what they're seeing.
Wala haula. Zazu, Zazu. Zazu.
Zazu now taking this to the
Bahagon Alkansila, Zazu.
To the cleaners.
Bahagon Alkansila, Zazu, Bahagon Alkansila.
Ali Kansila Weaving that punch there.
Bahagon Alkansila. Zazu. Bahagon Alkansila, jini na zuba.
Quick dodge.
Lura uban nan kai. Zai fita, mahaukaci zai fita, zai fita.
A lot of gloating and taunting there by Zazu.
Lura uban nan kai. La ilaha illallah. Subhanallahi wala haula, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
And he just knocked Ali Kansila to the ground, but both fighters on the ground, and now they're back up.
Lura uban nan kai.
Zazu lunges again. Ali Kansila weaves both. Looking for where to hide now. Kansila is all over the place, all over the ground, taking punches from Bahagon Ali Kansila outside of the circle, but back in the arena.
Subhanallahi, jini, jini na zuba.
And the whistle has just been blown.
Jini na zuba. Likita. A kawo likita, a kawo likita.
The fans are cheering and loving what they're watching.
A kawo likita. A kawo likita, a kawo likita.
Zazu was all over Ali Kansila right there. What a matchup. What an exchange of bouts. I think what the referee is saying here is lines were crossed. Ali Kansila looks like he's in pain, needs some medical attention. Zazu was all over him in that second round. Has to get that face checked out and stitched up.
Ya samu sarauta.
Zazu,
Ana masa naɗi. Ya samu sarauta.
the domineering fighter in this third match.
Ya samu sarautar Dambe Warriors. Ya samu sarautar Dambe Warriors.
While Ali Kansila is still getting his head bandaged.
Ana ta masa naɗi. Ana ta masa naɗi.
Zazu is prancing about.
Ana ta masa naɗi. Za a koma turmi na biyu. Yawa, turmi na uku. Ana ya samu sarauta. Za ana mai rawani. Ana mai naɗi.
The energy in the arena is one of sheer excitement.
Ana mai naɗi. Ana mai naɗi. Round na uku. Round 3. Round 3. Round three.
Everything looks to be going Zazu's way, but you never say never in Dambe.
Round three. Round 3. Round 3. Da Allah a gyara mana can wurin, da Allah.
Round three about to get underway
Allah a gyara wajen Allah a gyara mana. Wai na Aminu ne.
With a bandaged head. Ali Kansila is still in this.
Da Allah a gyara mana nan wurin.
Zazu very confident that he can wrap this up.
Za a koma round uku.
Prancing about, saluting the fans.
Round three. Round 3. Da. Musa.
The referee there in the middle of the ring, and officially it's go time for round three.
Subhanallahi. Ga damben nan an koma tsakanin Bahagon shi da Zazu. Zazu. Bahagon Alkansila. Zazu.
Bahagon Ali Kansila needs to be very careful now.
Zazu. Bahagon Alkansila. Zazu. La ilaha illallah. Dogon Kyallu, ka shirya. Dogon Shamsu, ka shirya.
Both fighters bobbing up and down.
Dogon Kyallu, ka shirya.
Zazu feints a punch.
Dogon Shamsu, ka shirya. Subhanallah.
Ali Kansila responds by moving.
Zazu. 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 Bahagon Alkansila, a'a. A'a, lura uban nan kai. A'a. Subhanallahi. La ilaha illallah.
Zazu still trying all of his antics here.
Sallallahu alaihi wasallama. Subhanallahi. Zazu.
Trying to plunge another attack on Ali Kansila, who dodges that wrathfully.
Da Kansila mai dambe. Da Kansila. Wallahi Bahagon Ali Kansila ya zama Bahagon Ciyaman.
Ali Kansila lunges a punch, but he cannot get a hold and now settles for grappling.
Ciyaman.
Another punch there from Ali Kansila, who is not backing down.
Ciyaman. Subhanallahi. Ka wuce Kansila sai dai Ciyaman.
He's thrown Zazu off his game a little bit.
Sai dai Ciyaman. Na uban nan kai. Sauran ku minti saƙon 40.
42 seconds remaining in this third round, and Zazu lunges another punch, but he misses.
Zazu.
Ali Kansila dodges that craftily.
Zazu.
As Ali Kansila is looking to land a punch of his own.
Bahagon Alkansila, Zazu. Wai da kaina. Wai da kaina. La
Oh my word, Zazu has just knocked down Ali Kansila, who has a bandaged head already.
Tare shi. Yawa, to shi kenan.
With the famous "You can't see me."
Ya tsakiya, ya tsakiya.
Zazu
Ya tsakiya, ya tsakiya.
with the famous John Cena move, this John Cena signature move, "You can't see me." Zazu showing or telling Ali Kansila there, "I'm too quick for you.
George. George.
I'm too fast for you. I'm too strong. You cannot see me coming."
Ali Kansila looks defeated.
Judge. Judge. Judge.
I tell you, the middleweight category has given us so much excitement and so much fun and so much talking points. Zazu
Wait, wait, wait. Ba ba da kisa ba.
has, I think he's been declared the winner right now due to knockout.
Dogon Kyallu, ka shirya. Yusufa ya ce a gaya maka. Ta. Dogon Shamsu, ka ɗaura hannunka. Dogon Kyallu, ka ɗaura hannunka.
In the middle of all of this, we're preparing for our first match in the heavyweight category, Dogon Shamsu versus Dogon Kilo.
Zazu kai.
And after that, we'll have Garkuwan Dutse versus Ali Kanin Bello. And of course, our last match will be Dogo Mai Takwasara versus Dogo Cisco. But for now, we await the official, official verdict between Zazu and Ali Kansila. But from the looks of things, Zazu is the winner. So that should be two wins now for Zazu, three losses. With Bag and Ali Kansila
Babu Alkansila, dawo ciki, dawo, Dawo ciki.
yet to find a win.
Dawo ciki. Dawo ciki, dawo, dawo, hey! Dawo, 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 dawo. Bahagon Alkansila yana da point 80, Zazu na da 89, 99. Yawa win. Ta. Dogon Kyallu, ka shirya.
Zazu with 89 points. And Ali Kansila, the official verdict now. Ali Kansila 80 points, Zazu 89 points.
Assalamu alaikum wa al'ummar gidan da kowa da kudu da kudu ma da ya to arewa ta andan mai kowa sun ni ne za su ya to gotuwa shagon da lamba da ya saka hayar sarki yaƙin kurawa kuma ya to wagga nasara ne cewa to na gode ma Allah, ina gode ma Allah kuma ina gode ma masoya yan kallo na ba kurafi.
Ya Allah tabara akatanmu. Amin. To. Chairman. Damfara.
And if you're just joining us, you can catch all this action on at the Dambe Warriors app.
Lagada. Lagada. Na rantse da Allah daga za ka ci
But we go straight into our heavyweight category. The heavyweight ranking, as you can see on your screen there, Garkuwan Dutse with three wins and one loss, leading the pack.
Mun ce mun kula da
Dogo Mai Takwasara In second place with three wins and one loss as well.
kallon kyamarar nan.
Dogon Cisco, two wins, two losses. Ali Kanin Bello the same. Dogon Shamsu has one win and three losses, with Dogo Kilo coming last with no win and one and three losses.
Dogon Shamsu. Jamus bata kasa.
Dogo Kilo is looking for his first win today.
Daga hannunka.
But first up, we have Dogon Shamsu, who is his opponent, versus Dogo Kilo.
Yaƙi sai mai adda.
We'll see if Dogo Kilo can find that elusive win.
Boka ci kaji magani sai Allah gurba daga hannunka. Ta.
And in the second match, it will be Garkuwan Dutse versus Ali Kanin Bello. Before we then see Dogo Mai Takwasara versus Dogo Cisco.
Round one. Ta. Round one. Dambe Warriors.
Round one of our first heavyweight match
23. Lagos.
To commence very shortly.
20.
Dogon Shamsu, you can see there from the house Jamus, up against Dogo Kilo of House Gurumada.
26.
Kilo is looking for his first win.
Three losses, zero wins. Dogon Shamsu has one win and three losses as well.
Kano final. www.dambewarriors.com, www.dambewarriors.com live.
And round one is underway.
26 this month, final, Kano, Dambe Warriors. Sponsor.
Lunge there by Dogon Shamsu in the blue shorts, Kilu's in the brown.
Aibo.
Both fighters now grapple and the referee is forced to separate them.
Boka.
We go again and another
Dogon Shamsu.
Interesting combination there from Kilu. Both fighters headbutts and Dogon Kilu is on the ground. Dogon Cisco still hitting Dogon Kilu. Dogon Kilu is looking to find his foot, but seems to be staggering. Today's second fight five has been filled with interesting knockouts, interesting punches, combinations. Dogon Kilu looks defeated, head between his legs, Wondering what happened with his fist.
George.
As Dogon Cisco goes off to Dogon Shamsu, I beg your pardon, goes off to celebrate. Fantastic atmosphere of Dambe, I tell you, what a punch.
Result, George. George result, George. George result.
Both fighters are reconvening in the center of the circle as Dogon Shamsu salutes the fans.
Bello ka shirya. Garkuwar Dutse ka shirya. Ali Ganin Bello ka shirya. Garkuwar Dutse ka shirya. Ali Ganin Bello ka shirya. Garkuwar Dutse ka shirya. Allah, muna da kyamara, Allah. Muna da kyamara a can, muna da kyamara. Muna da kyamara. Muna da kyamara a wurin nan.
The energy in the arena is electric. Dogon Shamsu has just been officially announced the winner of the last bout by knockout. Kilu couldn't get up after five counts of the referee.
Dawo, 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 dawo.
So automatically, Shamsu has been announced as the winner of our first fight in the heavyweight category.
Give me result. How many points? How many points? How many points? 14.
Dogon Shamsu there saluting the fans.
Dogon Kyallu yana da point 25. Dogon Shamsu yana da 30. Da haka Dogon Shamsu win. Ta sai ka waya. Muna jiran Alganin Bello da shi da Garkuwar Dutse. La ilaha illallah. Bari baka ₦1,000, Yusufa. Sha ruwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na gode wa Allah da ya ban nasara ne wannan winning. Na gode wa Allah sosai, ba abin da zan wa Allah in ba godiya ba. Kuma na gode da waɗanda suka taya ni addu'a. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah na gode ma Allah ya ƙara ɗaukaka a kansu.
Ta ina eh me ya faru? Dala a gyara mana kyamarar. To ni ba sai da zan yi ba, na faɗa ya fi so nawa. A kawo sojoji a gyara mana wacce kyamarar. Dala a gyara mana wacce kyamarar.
A gyara mana waccan kyamarar. Da Allah, a gyara mana wannan kyamarar.
To follow all of this action, follow and download the Dambe Warriors app on your Apple App Store and your Google Play Store.
A gyara mana da Allah kyamarar can, da Allah.
Dambe Warriors on your Android, Google Play Store and the Apple App Store.
Muna da kyamara da Allah, wacce A gyara mana wacce kyamarar da Allah.
Dambe Warriors is filled with so much excitement, so much knockouts. Today has been a day of amazing knockouts. Dogon Shamsu declared the winner by knockout of our first heavyweight category match.
Aminu Duniya tana
And as such, we prepare for the bouts between Autan Ali Kan, I mean Ali Kanin Bello And Dogon Cisco.
Duka aikin da muke yana can wurin, yana can. Garkuwar Dutse, ka shirya. Ta la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
Garkuwan Dutse, I beg your pardon, versus Ali Kanin Bello.
Kura uban nan, Jamus ba ta ƙasa.
In the heavyweight category, the second bout.
Na ga Gurmaɗoɗi sun yi yangon yangon. Atash! Subhanallahi. La ilaha illallah. Dogon Ginga. Ina na Ginga? Kura uban nan, kai Bahagon Mai Takwasara. Kai kadai ma gayya ne. Atash! La ilaha illallah. Jamus ba ta ƙasa.
Garkuwan Dutse, second place.
Wurin arewa sai mai sallah. La ilaha illallah.
Garkuwan Dutse is first place, I beg your pardon, in the heavyweight category.
Kowa ya faɗi. Wura uban nan kai. La ilaha. Na'am! Na'am!
Garkuwan Dutse with three wins and one loss.
A saurara, a saurara.
Ali Kanin Bello has two wins and two losses. Can he make it three today? We'll see.
Sun ƙi su buga mana gangan ma, suna baƙin ciki. Na'am! Eh?
Yaƙi mai tada gidan gona, ina mazan da ka jama. Gaza gurin kure mai kwana bayan kura kirgin giwa sai
Garkuwan Dutse saluting the fans as Ali Kanin Bello wraps up his fist.
Na gaba mazan da ka jama mai ƙarfi. Sama za gudu yaƙi, garkuwan mutanen. Na gaba mazan da ka
Yeah! Magana saurara. Magana saurara. Kura na Jafaru kura. Round one.
Ta hana malam mai hana bangaro zanzana a gun ili. Kura ke kama ganin.
Round one is about to get underway. Garkuwan Dutse in the red shorts and Ali Kanin Bello in the blue.
Bazamfare ne ko ba ku son mutum ba ya sani. Ka nuna mana Bazamfare saboda ka samu Bazamfare dan uwanka ko ka kau da layi. Ta Ali Kanin Bello, Jamus ba ta kasa, daga hannunka Ali. Garkuwar Dutse, Bakude, yau fa ranar faduwan manya ce, ran uban nan kai ta haɓa ce. Bakude, daga hannunka. La ilaha illallah, Musa mu gani. Subhanallahi, na nesa zaburo kai kallo. Gaishe ka caku, busa busa mu tafi. Wannan fa caku sai kai da gaske saboda masu ƙarfi ne. La ilaha illallah Muhammadar Rasulillahi. Ga damban nan tsakanin wallahi Garkuwar Dutse da Ali Kanin Bello. Wala haula wala quwwata.
And round one is underway. Garkuwan Dutse
La ilaha illallah Muhammadar Rasulillahi.
against Ali Kanin Bello, the heavy, big, strong fighter.
Direba kan sitiyari. La ilaha illallah Muhammadar Rasulillahi.
It's going to be a lot of technicality in Garkuwan Dutse's fight today.
Ali Kanin Bello.
Ali Kanin Bello, brutal.
Allah gyara, Allah gyara, Allah gyara, Allah gyara, Allah ilaha illallah.
A punch there to the head. Garkuwan Dutse has just knocked to the ground Ali Kanin Bello. And the fans are cheering. They cannot believe what they've just seen here.
Subhanallah, la ilaha illallah.
Garkuwan Dutse has just landed a devastating punch to Ali Kanin Bello. Crazy, crazy energy here. Garkuwan Dutse, skinny, quick, fast, devastating punch. The fans are cheering, loving it. You can see Garkuwan Dutse in the middle of your screen there.
Ta.
The fans are loving every minute of the action.
Ta magana a saurara. Atash!
Loud cheers for Garkuwan Dutse there.
Ban ji ba. Atash! Ban ji ba. Atash! Subhanallahi. Za mu je ga Badar Zol. Alganin Bello. Alganin Bello yana da point
As we await the official verdict from the judges.
Garkuwar Dutse yana da point 30.
You see both fighters in the middle of your screens right there. And Garkuwan Dutse has just been announced the winner by knockout.
Ya shirya.
The quickest match we have witnessed.
Tala, tafa, tafa, tafa. Tafa, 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 tafa.
Garkuwan Dutse, devastating punch to the big, strong Ali Kanin Bello, who must be disgusted with himself now.
Za mu je ga Da shi da Yusuf Yofa ta ɓaci. Zamfara babu cin hoce. Zamfara babu cin hoce. Kalanguna sun fashe. Jama'a, muna neman Aminu Goje. Muna neman Aminu Goje. Zamfara babu cin hoce. Babu cin hoce. Zamfara babu cin hoce bana. Bana babu cin hoce Zamfara. La ilaha illallah Muhammadar Rasulillahi. Zamfara babu cin hoce. Subhanallahi. Wai ni Dogo Mai Takwasara, dogon ginga na ginga, ba sa'an yaro ba. Matan arewa na kuka, matan arewa na kuka, matan arewa na kuka, matan arewa na kuka.
To, assalamu alaikum.
Matan arewa na kuka, matan arewa na kuka. Subhanallah.
Matan arewa na kuka. La ilaha illallah Muhammadar
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Garkuwar Dutse, kamar yadda kuka sani. Ina gaida kowa da kowa, ina gode wa Allah da ya bani wannan nasara a nan Abuja yau Lahadi. Na gode wa Allah da ya bamu wannan sa'a. Na gode Allah, Allah ya karo nasara. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wala yau fa bana Zamfara babu cin hoce, makaɗin ma ya aje kayan aiki. Zamfara babu cin hoce. Subhanallah. Jigawa gida, Jigawa, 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 Jigawa.
Loud cherries and loud cheers for Garkuwan Dutse, who's becoming an increasing favorite here at the Alaba Rago. And to follow more of these exciting matches, download the Dambe Warriors app on Apple App Store or the Google Play Store. Dambe Warriors, we are live. Our third match of the day is between Dogo Mai Takwasara and Dogo Cisco. Cisco with two wins and two losses. Dogo Mai Takwasara with three wins and one loss. Dogo Cisco has two wins and two losses. Dogo Mai Takwasara is ranked second place. Cisco is in fourth. Dogo Mai Takwasara will be looking to secure his place in the Super Fight 1. The energy in the arena, in the Alaba Rago, is eclectic, electric charge from the fans here who have seen more knockouts today than I think all through the circuit fight combined. Round one is about to get underway. Dogo Cisco versus Dogo Mai Takwasara. Our last match.
And round one is underway. Dogo Mai Takwasara versus Dogo Cisco. The eclectic Dogo Mai Takwasara here looking to assert his dominance very early on in the match with a punch there. More like a knock. Dogo Cisco lunging forward. Whoa! Unbelievable. Dogo Cisco hits Dogo Mai Takwasara to the ground. And Dogo Cisco is giving it his all, coming up with all of his energy. Mai Takwasara trying to uppercuts there. And he, in the return of events, has just knocked Dogo Cisco to the ground. Dogo Cisco. Both fighters now hugging each other in a beautiful display of sportsmanship. The fans are going wild. The energy is crazy. People are standing in their seats. The fighters are moving up and down. The judges, the ref, the whole of Alaba Rago is up agog. We cannot believe what we've seen. A lot of knockouts today. Both fighters are back up on their feet, but the amount of punches we've seen today has been superb. Dambe Warrior heavyweights.
Kai kallo. Subhanallahi, subhanallahi, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ta jama'a, ta za mu je, za ku ga ikon Allah, za ku ga ikon Allah. Dogon Bahagon Cisco yana da point 20.
Abeg, me call am. Let me call am interview.
Dogo Mai Takwasara has just been announced the winner by technical knockout.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To muna yi ma Allah godiya, muna masoyan mu godiya. Kowa da kowa muna godiya gare shi, babba da yaro, mace da namiji. Kowa yana godiya a gare sa yadda Allah ya ba mu sa'a, kowa ina ne a Kano ma Allah ya ba mu sa'a da rabo. Allah ya ba mu sa'a da rabo, na gode. Allah ya ba mu sa'a.
Yau babu hira dare. Eh, Zamfara babu hira dare. Me sai hira ya tafi Jigawa.
Kansila dodges that craftily.
Zazu.
As Ali Kansila is looking to land a punch of his own.
Bahagon Ali Kansila Zazu. Wai da kaina. Wai da kaina. La
Oh my word, Zazu has just knocked down Ali Kansila, who has a bandaged head already.
Yawwa, to shi kenan.
With the famous "You can't see me."
Ɗaya tsakiya, ɗaya tsakiya.
Zazu
Ɗaya gaba da. Ɗaya tsakiya, ɗaya tsakiya.
with the famous John Cena move, this John Cena signature move, "You can't see me." Zazu showing or telling Ali Kansila there, "I'm too quick for you.
George. George.
I'm too fast for you. I'm too strong. You cannot see me coming." Ali Kansila looks defeated.
George. George. George.
I tell you, the middleweight category has given us so much excitement and so much fun and so much talking points. Zazu
Wait, wait, wait. Ba ba da kisa ba.
has, I think he's been declared the winner right now. Lunging forward. Whoa! Unbelievable. Dogo Cisco hits Dogo Mai Takwasara to the ground. And Dogo Cisco is giving it his all, coming up with all of his energy. Mai Takwasara trying to uppercuts there. And he, in the return of events, has just knocked Dogo Cisco to the ground. Loses fight, loses fight today. Ali Kanin Bello, brutal.
Allah gyara, Allah gyara. Allah gyara, Allah gyara. Allah ilaha illallah.
A punch there to Bello. And the fans are cheering. Ali Kanin Bello, brutal.
Allah gyara, Allah gyara. Allah gyara, Allah gyara. Allah ilaha illallah.
A punch there to the head. Garkuwan Dutse has just knocked to the ground Ali Kanin Bello. And the fans are cheering. The whole of Alaba Rago is up agog. We cannot believe what we've seen. A lot of knockouts today. Both fighters are back up on their feet, but
La ilaha
blocking off the charges of Ondo.
Aiki.
Mai Takwasara with a lunge of his own, a jab. With every move he makes, the fans are cheering him on. Another left hook there, wicked.
Bahagon Ondo to the ground twice. He can't get up.
Subhanallah.
Bahagon Ondo with our first technical knockout of the day. The fans are going wild, going.